La ilaha illallah Muhammadun Maulana.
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 Manzon Allah, Annabi Muhammad. Kowa sai ya zauna, kowa sai ya zauna saboda kowa yana so ya hango shi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kama wannan lokaci mai albarka a wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan Rabi'ul Awwal. A irin wannan wata ne mu'minai mukan taru mu zauna da nuna murna da farin ciki da godiyar da kyautar da Allah ya ba mu shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku, mai suna Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Da fatan Allah saka da alheri. Kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin manzon Allah ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya, wanda annabawan nan gaba ɗaya sun isar da saƙon sarki Allah, shi ne kalmar la ilaha illallah. Misali, akwai annabi farko ana ce ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ƙirƙire shi da taɓo kala guda 11. To ba maganarsa za mu ba. Annabi Adam har ya ci abin da ya ci a sama, aka saukar da shi duniya. Ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin sawun Adam ita ce ƙasar Hindu, a Indiya aka ajiye shi, Indiya kenan. Ƙasa ta biyu a duniya ita ce Jidda, inda aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. Annabi Adam ya gwagwarmaya bayan sun haɗu da matarsa, sun yi haji sau 100 a ƙasa daga Hindu zuwa Makka. Allah ya haɗa su, ya ɗau matarsa ya koma da ita Indiya, shi Annabi Adam. Suka zauna a nan har aka hayayyafa abin da ya hayayyafa, har aka yaɗu aka cika. Tun da Hawa'a ba taɓa yi ɗa guda ɗaya da Adam ba, biyu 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 biyu, kuma ɗaya namiji ɗaya mace. Ba taɓa yi mata biyu gaba ɗaya ba ko maza guda biyu, a'a, ɗaya mace ɗaya namiji. Kuma in sun shekara ɗaya sai a haɗa su aure, sun yi su aure a wannan lokacin. Dan a lokacin kwana ɗaya daidai ike da wata 3 na wannan zamanin. Dan ko zamanin Annabi Salihu ɗan Kanuka, da safe ake shuka alkama, da yamma a girbe ta. Mu ne kawai muke da ƙananan shekaru, ƙananan lokaci, dandanan sai ga lokaci an ce ya tafi. Da su daren su wata 3, yinin su wata kwana ɗaya wata 6. A wannan zamanin kenan na baya. Da ka ɗauki littattafan tarihin Ummu Zabari, sai a ga lalle mu Allah ya mana albarka wannan al'ummar. An ba mu ƙananan shekaru, sannan an ba mu gajerun wasu abubuwa daban-daban Hatta awoyinmu da kwanakinmu ƙanana ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. To Annabi Adam a ƙarshen mu'amala ya samu shekara ɗai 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 shekara 1000 a nan duniya. Annabi Adam yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Adam aka saukar man littafi ɗai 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 guda 10 daga sama, ya sami mutane 40,000 masu imani, Annabi Adam a zamaninsa kenan. Sannan akwai ɗansa Annabi Shisu ɗan Adam. Annabi Shisu ya samu shekara shi kuma 950 a nan duniya ina gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Shisu an ba littafi ɗai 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 guda 50, wanda mahaifinsa littafi 10 aka ba shi ne Annabi Adam. Kaga ga littafi 50, ga littafi 10, nawa kenan? 60. Annaba biyu, littafi 60 Allah ya saukar musu daga sama, Jibrilu ya kawo musu nan duniya. Annabi shi su ya samu mutum 45,000 shi ko masu imani. Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam, ya samu shekara 180 a nan duniya. Annabi Idris yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Idris an ba shi littafi guda 30, shi kuma ya samu mutum 180,000 masu imani. Annabi Idris, kaga ga littafi 30, ga littafi 60, ka haɗa nawa kenan? 90. Annaba uku, littafi 90 Allah ya saukar musu daga sama, Jibrilu alaihi salatu wasalam ya kawo musu. Sannan akwai Suhufi Ibrahim, littattafan Annabi Ibrahim guda 10 aka bashi. Ga littafi 10, ga littafi 90, in ka haɗe mun nawa kenan? 100. Annaba huɗu, littafi 100 Allah ya saukar musu daga sama. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah, ya samu mutum 160,000. A Taura Allah ya saukar wa Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasul. Wannan annabawa da Allah ya ba su wannan littattafai guda 100 kenan da ƙwaya nawa? Ƙwaya huɗu. Littafin da Allah ya saukar da sama, daga nan ba a kuma saukar da wani littafi ba. Waɗannan annaba, duk annabin da izo a bayansu zai ɗora ne akan waɗannan littattafai. Allah bai kuma saukar da wani littafi daga sama ba. In mun duba za mu ga Annabi Sha'aya da ya zo ɗorawa akan waɗancan littattafan da Allah ya saukar. Annabi Sununu ɗorawa ya, Annabi Armaya'u ɗorawa ya, Annabi Ludu ɗorawa ya, Annabi Numa Kasar ɗorawa ya, Annabi Afrasim ɗorawa ya, Annabi Hubaidu ɗorawa ya. Da yake duk annabawan Allah ba Larabawa ba ne, shi sa sai ka ji sunayen nasu wani iri. Yahudawa ne da Nasara. Annabawa 124,000 ba Balarabe a cikinsu, duk ƙabilar Yahudu ne da Nasara. Haka annabawa 313 manzanni kenan, duk Yahudawa ne da Nasara. Abdullahi bin Salam ya tambayi Annabi Muhammadu, ce, "Ya Rasulullahi, annabawan Allah nawa ne?" Ce, "Ai gaba ɗaya 124,000 ne." Ce, "Sadakata. Manzanni fa wanda Allah ya aiko ce ku je ku yi wa'azi?" Ce, 313. Ice, "Sadakata. A littafin ka Qur'anin nan akwai annabawa?" Manzo Allah ce, "Akwai." Ɗari nawa ne? Ce, "A ƙwaya 25 ne kawai." Sai ce, "To duk annabawan nan kaf da ka faɗa akwai Balarabe irin ka?" Sai ce, "Akwai." Guda ɗari nawa ne? Ce, bakwai ne. Duk annabin da ka gani a Ƙur'ani ko a wajen Ƙur'ani ba Yahuda ne ko ba Nasara, banda guda bakwai. Shi sa za ka ji duk sunayen annabawa, ko dai su Annabi Musa, su Isa, muna gogayya da sunayensu. Shi sa muke ganin kamar Larabawa ne, ba Balarabe a cikinsu, Yahudawa ne da Nasara su ma gaba ɗaya. Amma saboda yawan faɗarsu da muke yi a cikinmu, muna kama suna ana sassawa, shi sa sai ga kamar Larabawa ne. To yare ne.
Ice to ma'aikin Allah, za ga Laraba nan guda bakwai dan in ji su. Na yi gogayya da Bani Isra'ila ƙwarai. Ice ya dan Salami, la fakara, Allah bai ajiye wani tabba a duniya sai da ya sa shi a ƙirji na ni Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Yace kai gaskiya, ga mu annaba nan Laraba guda bakwai. Yace dan Salam, ba ni kunnanka, annabawa Larabawa guda bakwai na Qur'ani akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Kaga wannan annabawan su kadai ne Larabawa, ba wani annabi da Laraba da wa'annan. Kuma Larabawan nan gaba ɗaya da annabawan ma gaba ɗaya ba dan Maka, ba a taɓa yi wa annabi a ƙwaryar Maka ba. In ka je kasuwa, ka je kasuwa ka ce abin Muhammadu Rasulullahi, mujalladi ɗaya ne tak, ka ga Maka tun tana daji har aka kafa ta ta gama yayin ta zuwa yanzu. Za a gani da baki ɗaya ba taɓa yi wa annabi ɗan Maka ba. Ko Annabi Ibrahim ibn Taraha, duba Qur'ani ya ce ibi ya qulu li abi ya Azara. To Azara wan baban Annabi Ibrahim ne, to da wan uba da kanan uba mai sunansu uba, iyaye ne su. Ya yi da aka dan Allah yana da gwaninta, sai ɗauke baban annabi, ya ɗauke baban annabi, sai a ba annabin saboda gwagwarmaya, saboda kafirai in an bar annabawan da iyaye sai zo su ɗauke iyayen annabawan su gudu da su, sai a ta rigima kuma annabta za a yi ko kuma karɓo iyayen. Shi sa Allah da gwanintarsa sai ya ɗauke iyayen da wuri, sai a ƙyale shi annabin ai ta gwagwarmaya da shi sai ya kafa la ilaha illallah. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi alaihi salatu wassalam, duk annabawan Allah kaf babu ɗan shekara 100. Daga ɗan shekara 1000, Ƙur'ani ma sai ce Annabi Nuhu shekararsa 1050, kuma ya shekara 40 sannan aka aiko, kaga 1000 ba 10 kenan. Muka daina masu ƙananan halittu sittina ko saba'ina, in ka shekara 60 zuwa 70 sai Allah fara canja ma kala. To gashin ka baki ne sai koma fari, daga nan sai fata jikinka ta fara yamutsewa, a daga nan sai kashin ya rauni, daga nan sai abinci dai ne ma daɗi, sai ka tafi 80, shi kenan magana ta gangaro. Da ka kai 90 kana zuwa 100, to mutuwar ka ta zo, ko ka ki ko ka so mutuwa za ka yi. Ba ai wannan shekara 100 da za ka hau ta sama ta 'ya'yanka ce da jikokin jikokinka, ko ba za ka ci zamaninka ka ci na jikokinka ba zai ba, za ka tsufa. Allah da ya ce thumma raddadnahu asfala safilin. Kuma can a Qur'ani ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala ta'qilun. Kai mutum in ma mun raya ka za mu tauye halittarka, mu lankwasa ka, mu kobara ka, za ka ga mutum zabgege ne da haka, wata ran sai da sanda ma. Eh, haka Allah ya faɗa, haka Allah ya faɗa, kuma haka ake goma haka ba. Eh, kwara ma gajeru ba su fiye lankwasa ba. Amma ba da kai na nake ba. Allah ma dogaye sun fi saurin wanda ba ko ba ai haka ne ko yawwa. Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala so Annabi Muhammad wata irin baiwa. Annabi Muhammad shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammad. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shi ke ne isar da saƙon Allah ko ina ta karɓa. Waccan shekara 40 ba yana annabi ba ne, yana gwarzo mai gaskiya, mai amana, mai cika alkawari, mafi sanin haƙƙin ɗan adam. In ka haɗa 40 ɗin can da ya yi a baya da 23, nawa kenan? 63. Kuma sanda manzan Allah Allah ya aiko shi, duk duniya ba a sallah, duk duniya kaf, gabar yamma, kowa kafiri ne. Littattafan can an jirkita su, an gayyara su, an baddala su, ba ma a magana su. Tun tafiyar Annabi Isa dutsen nan shekara 555, Allah ya kulle duniya ba annabi, haka ta zauna, kowa yana abin da ya ga dama, ba wani annabi da i bayyana, babu. Kuma Maka ba taɓa yiwa annabi a ƙwaryar Maka ba, duk annaban Allah ba ɗan Maka. In ka ga annabi zuwa ya wa ya kafa Maka ne? Annabi Ibrahim ko?
Shi ne Annabi Isma'il. To shi Annabi Ibrahim a Damashq aka haife shi. In ka ɗauki Kisasul Anbiya'i a Ra'isul Majalis, babin tarihin Annabi Ibrahim, a dajin Birar Zatin cikin dutse nan Musa babarsa ta shiga ta haife shi. Sannan ɗansa Annabi Isma'il a wadin Sabo kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinariya, a nan aka haifa Annabi Isma'il. Wani abu da ya ɗan faru tsakanin Hajara da Saratu, sai Allah ya ce to matar farko mai biyayya ba a saba mata. Saratu mai biyayya ce. Lokacin da Namaruzu ɗan Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim ɗan Taraha ya ɗaure shi majaja cilla shi a wuta, Allah ya daka wuta tsawa, bayan ya fito bayan kwana 40, aka ce wata 2 da ya fito, a wannan zamanin ba wanda ya da Annabi Ibrahim sai Saratu. Ta zo daga gidansu Annabi Lut can Sadoma, ta zo irin gidan yan uwan nan, sai ta tara an kama ɗan gidan Taraha Annabi Ibrahim an saka shi a wuta. Ta tsaya ta nutsu, ya gama shiga wutar ya fito daga wutar, ba abin da wuta ta ci a jikinsa sai abu ɗaya, shi ne ɗaurin da aka yi ta katse ma kawai. Shi kenan abin da wutar ta taɓa a jikinsa, ɗaurin da aka yi ta katse. Allah ya daka mata tsawa, muka ce wa ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wallahi sai da aka kwana 40 a duniya ba dafa abinci ba. Duk wata wuta sai ta zama sanyi. A haɗa wutar gashi tana ci balbal, muka taɓa ya ji sanyi. In ruwa aka ɗora ba zai ba, in nama ne ba zai ciwu ba. Yadda ka sa shi a cikin ruwan nan na zafi haka yake salaf, ba za ka ji ya ɗau zafi ba. Allah ya nuna duniya wuta ba ta cin bawan Allah sai da izinin Allah. Abin da Allah ya nuna kenan. To wannan ta sa ba a haifi wani ɗa a cikin Maka ba annabawan Allah. Sai Allah ya tsara Maka, ya ce to ba annabin da za a haifa a cikinta, ko ba a taɓa turo mutanen Maka annabi an ce je ka Maka kai wa'azi ba, a'a, saboda da mai ita yana nan zuwa, shine Annabi Muhammad. Shi yasa kaga Allah ya mana baiwa da ibamu manzon Allah. Mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah. Allah ya mana baiwa, in Allah ya sa ma san manzon Allah, ya ce ma ga pass na ka tafi ka shiga. In ka sami tuntuɓe a kan san manzon Allah, kai ko hula annabi ce bai gano darajar ta ba, kai a tafiyan ma an baka a baya. Tunda shi annabi daban Allah ya kirkire shi. Mutanen Makka da suka zo suna cewa, "Wai wannan dan wajen Abdullahi ɗin nan, dan gidan Amina, mutum ne Bani Zuhurata, wai ba nan aka haife ka a gaban mu ba ne, ka zo kana cewa mu ibada? To tun kan haife ka ake ibada." Allah ce, "A'a Jibrilu, je ka gaya musu. In ka je ka gaya Annabi Muhammad, ya gaya duniya, ya ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina." Ka gaya duniya Annabi Muhammad, inda Allah yana da ɗa, Allah ce Annabi Muhammad, ka san ɗan kai ka fara bauta min tun ba goshin da za a sunkuya a gabana, tun ba ƙugun da za a yi mana ku'i kake bauta ta. Shi sa Qur'ani ya magana kat ne. Qur'ani ya ce sama da ƙasa ba mai fara bauta min sai Annabi Muhammad. Haka ai Qur'ani ta nuna. Shi sa to kaga wannan annabi da kake ganin sa ana ta rubun ƙaunarsa, kowa da kowa, kowa da kowa so yake isadu da ƙaunar manzon Allah. Shi sa wanda ya sa manzon Allah ya samu duniya, ya samu lahira. Wanda manzon Allah ya sulle masa, to na duniya ta sulle masa, lahira ta sulle masa, ba abin da kuma zai samu a gun Allah sai me? Duk wanda ya ji a ransa ya ɗarsa ko da ƙwayar zarra baya ƙaunar Annabi Muhammadu, to in baka san ɗan wuta ba ma ka nuna shi. Kuma ba na faɗa ba, Alƙur'ani ne ya faɗa. Sai da Ƙur'ani tattaro abu takwas, abu takwas bai tattaro wanda duk wani mutum bai da sama da wannan abu guda takwas ɗin. Abu takwas da Ƙur'ani tattaro wannan abu guda takwas, sai ce idan ka sake abun nan takwas ka fi ƙaunarsu a kan san Allah da san Annabi Muhammadu, to sai Allah ya ce kai fasiki ne. Shi sa Ƙur'ani in yi magana an rufe. Ƙur'ani ya ce ya Annabi Muhammadu, ka ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum Wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha. Idan wa'annan abu takwas habba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, Allah ce fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Kisa in baka ƙaunar, in ka fi son matanka ai iyayenka uwa da uba, ka fi son su akan son Annabi Muhammadu, ka fi son matanka akan son Annabi Muhammadu, ka fi son ƴaƴanka akan Annabi Muhammadu, ka fi son dukiyarka akan son Annabi Muhammadu, ka fi son gidanka akan son Annabi Muhammadu, ka fi son gonarka da dukiyarka kan son Annabi Muhammadu. Allah ya ce to ku ba hankalinku, duk duniya ku ba hankali, fatarabbasu, ku saurara. Allah ce ba na shiryar da mutanen da suke fasikai ne. Sai ka ji a ranka ka fi son Annabi Muhammad fiye da kowa a rayuwarka, sannan ma ka cika mai imani. Ka ji matsayin Annabi Muhammad kenan. Shi yasa wajibi ne mu musulmi mu irin wannan taron, mu haɗu mu wa Allah godiya, ya mana kyautar da bai taɓa ba mu kyauta irin ta ba. Saboda manzo Allah fa aka ce mu ba mutane ne irin kowa ba. Qur'ani ta ce kuntum khayr ummatin ukhrijat lin-nas. Ku mutane Annabi Muhammadu ba mutane ne irin kowa ba, daban na yi ku a cikin mutane, na ware ku, komai naku daban yake. To kaga an ka duba ga mu abin da za mu mu yi taro mu gode wa Allah subhanahu wataala, yi mana ta goma shi, yi mana ta goma tunda me ya ba manzon Allah. Allah a khaliqu zarra a can sama, a saman sama, in na ce saman sama inda ba sama, ma'ana sama a samawatin ɗibaƙa, iya sama ta bakwai. Ƙur'ani ce in ka tsallake sama ta bakwai to ba wata sama. Mu da al'ada an ce in kai nan sai a ce ina ka tafi, sama kawai, duk sama ce. To amma da ka je sama ta bakwai ka daina ganin sama, a'a, sai hijabai irin su lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu, samud, irin wa'annan fadojin na Allah su zaka tara, amma sama ta bakwai an yanke ta, babu a can. Allah a nan ya tattara arwahun annabawa tun ba jikuna, da arwahun mala'iku ba jikuna, da mu'azas tun daga kan ɗan Adam na farko har izuwa ƙarshen ɗanan gaba da ɗa da za a haifa. Allah ya tattara arwahun mu gaba ɗaya don ya nuna mana ƙadarin waye Annabi Muhammad. Alis dan kar ka ɗauki annabi irin yadda za ka ɗau kowa daban, shi manzo Allah yake. Allah ya tattara arwahu, ga ruhin Annabi Muhammad a ɗaya, ga ruhin annabawan, ga ruhin mala'ikun, ga ruhin mutanen gaba ɗaya. Sai Allah ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin ku ba ne? Annaba suka yi haka a ruhu, suka yi shiru ba jikin, mala'iku suka yi shiru, sai Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam sai buruzi ya zuhuri, Allah kuma sai buruzi. Me manzo Allah ya ce? Ikan lalace bala anta rabbuna, haka ne, kai ne ubangijinmu. Allah ce na rantse da zati na, na san kar halitta ba mu iya ban amsa sai kai. A nan sai Allah ya wata magana, sai ce ruhun mala'iku, ruhun annaba, ku shaida ni Allah ne imani da mai wannan sunan shine Annabi Muhammadu. Ruhin ke ka shiga cikin hawun ɗinka, wannan rai na Annabi idan ruwa wur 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 idan ya shiga ha'un la ilaha illallah, wannan ha'un din na ƙarshe yana zuwa ya shiga sai mutsuka sai fi da nunin ha'un nunin dalin sai Muhammadu ta fita. A ƙarshen dalin Allah yana taɓa da kun sai Rasulullahi. Sai Allah sai kan da mace ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, sunana ne ɗaya. In ka duba kalmomin shahada shi ka musulunci guda nawa ne? Biyar ne ko? Aka ce la ilaha illallah, kaga an raba ta. Sai Allah sai kan da mace sunan sa na manzo Allah sai haɗe shi, sai ce sallah, azumi, zakka, haji, kaga biyar kenan. To an sai kan da mace sunan Annabi a cikin sunan Allah. Har yanzu haka yake, ba wanda zai je gun Allah ba manzon Allah, Allah ya karɓe shi, babu shi. Kuma duk wata ibada da za ka yi wa Allah sai ka sa Annabi Muhammadu za ta karɓi. In ba shi wannan ibadar sunanta wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahu haba'an mansura sunanta. Wallahi ka zo da ayyuka kana ganin kai kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi haji, haƙƙin makotaka kayi, ka bi iyayenka lafiya, haƙƙin ƴaƴa ka sauke, haƙƙin komai, sai ka je amma Ba Annabi Muhammadu, la ilaha illallah, wallahi da ibadarka da rashin ta duk ɗaya ne. Haka yake a rubuce. Kuma har yanzu ba ka isa kai wa Allah ibada ba manzon Allah, Allah ya karɓe ta ba, ba ibadas. In kuma da wata ibada da za a yi wa Allah ba manzon Allah, kana Allah bai a ɗan duhun nan, ɗau takarda, ɗau rubutu, ɗan tambaya, turo da ita nan, ka ce ga wata ibada da za a yi wa Allah ba manzon Allah ta karɓi, wallahi babu ita, kowace irin ibada ce. Kuma duk ibadar da za a yi wa Allah, in Allah ya ce amin kaza, sai annabi ce to ga na saka a haɗa su su zama kaza. Qur'ani haka yake. Yasa na taɓa cewa da wani duk Qur'ani bayan da Allah ce kai man sallah raka'a biyu asuba ba shi, ba shi daga alifin zuwa sinin babu. Bayan da Allah ce kai sallah azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, insha'i huɗu, babu. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammad. Sai dai jone jone in zo na sallah ne ko ni zan gaban ce sai in je na ma ko ni bari bari ɗin nan. To ina bari bari ne ai. Sai in je jona ma ita. Da annabi zo duk duniya kaf ba a sallah. Da ya zo haka sai sahabbai suka haka a gani zai yi da tsayuwar da karatu da duk abin da ya yi. To daga nan aka kwafi sallah a jikin Annabi Muhammadu. Sannan dokokinta suka rinka sauka, amma saukar dokar sai dai kamar na faɗa, in jo na can, in jo na nan, in jo misali bayan da Allah ya ce a tsaya, a yi ikama, a yi kabbara, a yi karatu, a yi ruku'i, a ɗago, a yi sujada, a ɗago har zuwa sallama. Ba suratu salat a cikin Qur'ani kaf, amma akwai suratu Muhammadu alaihi salatu wasalam, tun daga alif lam zuwa minal jinnati wan nas. Shi sa shi Annabi Muhammadu, wallahi duk wanda ya samu ƙaunarsa ya samu duniya, ya samu lahira. Shi sa da aka zo tun daga kan Annabi Adam ba a taɓa kiran sallah irin wannan kiran sallah da muke ba a duniya, babu shi. Wani annabi, ka duba girman Annabi Ibrahim, daga manzo Allah sai shi, bai taɓa kiran sallah an yi sallah a zamaninsa ba, ko wani almajirinsa, ma'ana ɗalibinsa, ko fadawansa, ko almajiransa, ko sahabbansa, ce kai za mu yi Allah sallah raka'a biyu da ya umarce mu a hawa kiran sallah, Allah ya ce a'a. Amma a zamanin Annabi Muhammad, wannan abin da nake faɗa in an tashi a yi tambaya, illahi lazi ba a taɓa kiran sallah a duniya an tare an wasa Allah sallah ba sai a zamanin Annabi Muhammad. Kuma sannan raka'a biyu na rak ita za a yi, in aka yi ta zafi an gama. Annaba biyar sallah biyu biyu aka ba su, mu kuma da aka ta sai aka tattare mana ita aka bai Annabi Muhammadu da al'ummarsa. A zamanin manzo Allah ne an hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya sabu suka ce Rasulullah, me za mu ilan mu sanar da kiran sallah a tare abota Allah? Sai ce ku ban shawara. Sai ce Rasulullah, da ni dan farauta ne, amma da aka aiko ka na gane, sai na saki kayan farautar na daina, na bi ka dan a dasa la ilaha illallah. Ya Rasulullahi, ban manta abu ɗaya ba a farauta, shine busar ƙaho. A bani ƙahon barewa, ka faɗa adadin da kake so a busa, na iya busa, kuma busa tana nisa, in rera wannan ƙaho da an ji a to sai ce a'a, nasara ne za su ringa busa kan mai busa. Wata ta Rasulullah, ga wata shawara, a ɗauki ƙarfe da ƙarfe a lokacin sallah yayi a hau kan kanfa in kada gyalan gyalan da an ji a to ce a'a, Yahudawa ne za su. Wani shi ganin Allah a haɗa wuta man da an to da an hango a toce majusawa ita suke bauta na cikin gida bai samu busa ba. Ya Rasulullah, mun gama shawara ba mu taka ice ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kira sallah. Wannan kiran sallah da muke a masallaci kaf baya Qur'ani ko baya hadisin Annabi Muhammad. A mafarki ne na sabon manzo Allah. Akwai Umar bin Khattab, akwai Ababu Haruza, akwai a Karamar Ajalana, akwai Abdullahi, su biyar suka mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba, an ce ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, iyanan ina kuma da barka. An ga sallah asuba ce ya rasulul malahimi, ya annabin ɗauki ba daɗi, wallahi jiya ne mafarki an ɗauke ni daga Madina an kai ni Ka'aba, kaji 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 kaji. Annabi ce sadaka ta Umar, mafarkin yayi daɗi. An ce Allahu akbar, an kira Allah, wannan kiran sallah yayi.
Waɗannan guda uku su huɗu suka zo suka yi haɗu da Umar, kowa annabi igaya annabi an ji ya yi daidai, sai annabi ce to wannan kiran sallah yi, sai aka sanar da Bilal ibn Rabah. Bilal ya zo ya kiran sallah yau rana ta biya hau bari Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo. Yana shigowa sai ya shigo a fusace, ya ce ya Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allahun ka ina gaida kai. Bayan haka ya ce a gaya ma wannan kiran sallah ai bai ba, ai kuskure ne a cikinsa. A dan da nan gidan annabi ya canja, gashin jikinsa ya tashi tamkar ya hango rundunar yaƙi bai shirya ba ta faɗo masa. Ita Jibrilu, mu bayan Allah ne masu karɓar gyara, karɓar mana gyara. Yace ai da gyaran na zo. Jibril ya gyara, yace guda ɗaya ne tak. Allah ce ana cewa Allahu ana faɗa ma kira bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba. In za a sa ka a cikin kiran sallah a sa ka, in ba za a sa ka ba ce ka a kuma kiransa shi shi kaɗai, sai an jona da kai sannan kiran sallah zai cika. Ka ji matsayin Annabi Muhammad. Yanzu wani masallaci da za a kiran sallah a zara annabi ko akwai shi? Sai mu ce kai sai ko Allah ma ya ce ka a kuma kwana ma kira shi kaɗai sai an jona masa Annabi Muhammad. Jibril a ce ne ce Rasulullahi ai ifradan zaman ita kiran sallah ai ainihin ai an yi biyu kai a saka ɗaya ɗaya a sa Allah ɗaya ɗaya. Ko kuma ce Allahu akbar a faɗi guda huɗu a aibu ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la, sai a ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. Allah ya ce to wani an yi wannan to kiran sallah ya cika, amma in an cire ka ni kaɗai aka kira to ba na buƙatar kira ka a kuma kira na ni kaɗai sai an saka. Har yanzu haka manzon Allah yake. Shi sa ka ji na ce duk motsin da za ka yi na ibada sai ka sa Annabi Muhammad ya tafi. Aka zo aka sa annabi a nan, aka zo iqaman nan da muke ta sallah, ba a taba samun wani annabi an yassare mai zo gaban Allah i wannan iqamar da muke ba a taba yin ta ba ga wani annabi a duniya bare farar hula sahabinsa. Annaba da sai bare kuma farar hula. Wallahi wannan iqamar da muke gani ita ma aka zo aka yi aka zara annabi, Jibril ya zo za a tada sa Allah ce a tsaya, an sa ka a kiran sallah kai ka zo da addinin. Allah ce an zo gabansa kuma an yi kiransa ba kai, Allah ce ba zai yi ba a sa ka a iƙaman ma a gabansa aka tsaya. Aka ɗaya manzon Allah aka saka shi. Iƙama ta zama ifrada. In ka ce Allahu akbar Allahu akbar sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ne ashhadu anna muhammadur rasulullah. Sai ka saka shi a nan a gaban Allah din da za a tada sallah ya ce da shi za a yi. Aka zo aka saka shi a nan. Aka zo tahiya, tahiya da abin da ake ba annabin da ya taɓa tahiya irin tamu duk duniya. Subhanallah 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 haka ake yi. Sai Allah ya ce Jibrilu mun sa shi a kiran sallah, ba ma san duk sakan a duniya ba ambatan mana Annabi Muhammadu ba. Shi yasa ga manzo Allah ba a sakan a duniya wanda ba ambatan sa ba shi. Yace mun sa shi a kiran sallah, mun sa shi a iqama, to kamata yayi a tahiyya mu sa shi. Jibrilu ka ɗauko shi izo in gaida ni in gaida shi, gaisuwar da imun da wacce ne masa a zauna a gaban mu a tahiyya a saka shi a ciki. Ya zama da shi ya tafi a sallah ma ba a bar manzon Allah bare a wajen sallah. Ai sa kuke ganin wannan taron da ake ba dan shi ba tun mun shiga matsala ba. Ana taruwa a faɗi darajojin manzon Allah da albarkan manzon Allah da mu'jizarsa da karamarsa da aikon shi da aka yi da kiran da ya irin gwagwarmayar da ya sha a cikin shekara 10 ya yaƙi 77. 10 kacal dan duk wata ibada ba a Maka aka yi ta ba sai da annabi da Madina aka yi. Ko sallan nan bata cika a Maka ba sai da aka da Madina. Azumi ba a yi shi a Maka ba sai da aka zo Madina. Zakka ba a yi a Maka ba sai da aka da Madina. Haji ba a yi a Maka ba ko ɗaya shekara 13 sai da aka dawo Madina. Dan ana aka ba addinin musulunci. Haƙƙin iyaye mata kana Maka sai kai mace 10 8 ba mai hana ka. Sai da aka dawo Madina Allah ya saukar da fanki ma tsaba da kumina nisa'i masana wa thulatha wa ruba har zuwa ƙarshe. Duk sai a Madina ba aka tsara. Yaƙi 77 annabi ya yi tsakanin ayari ayari da yaƙoƙa. 27 ya fita filin yaƙi haka annabi ya tsaya ya sa kaya guda tara ya riƙe makami haka ya kai kariya a kai mas ya kashe mutum ɗaya, Ubayy bin Khalaf shi kaɗai manzon Allah ya taɓa kashewa. Ubayy bin Khalaf shi kaɗai.
Wannan gwagwarmaya a shekara 10 fa annabi ya ta. Duk littafin da za ka je kasuwa ka siyo ta duniya na addinin musulunci a zamanin manzon Allah ko kamar kawa'idi babu. In mutum ce ba ka ce ƙarya ne, wani littafi ne sunansa, ya sai littafi a lokacin. In ilimi ne, annabi ne, ga shi ne ilimin. Me za ka wallafa? Sai dai a bakinsa. Ai tarihi a ce gashi an yi kamar kawa'idi babu. Duk littattafan da gaba aka yi su. Duk wani littafi ban ɗauki, hatta Ƙur'ani ba haɗa shi a zamanin manzon Allah ba. Sai da annabi ya fati aka zo aka tattara Alƙur'ani, aka yi fafata da za a fafata kan haɗa wannan Ƙur'anin. Kaji kashe-kashen da aka yi ma ba a faɗa ne sai a shiru, saboda jizi 10 yana gun wannan, jizi 5 gun wancan, 20 a gun wannan, 10 a gun wancan, 30 gun wani, kaza kaza da sauransu. Sannan kuma aka zo a haɗa shi ɗin ma rigima aka yi. Ya sauka ba ɗigon ba'un, ba ɗigon ta'un, ma'ana ba ba, ba ɗigon ta, ba shirin, ba shin mai ruwa, sa'un ca babu, aya haƙuri kusa babu, a zuba ike gaba ɗaya. Duk wani ɗigo da ka gani babu, daga baya aka yi shi. Ai sahabbai sun yi aiki su da tabi'ina sun yi aiki. Shi sa ka duk wanda ya taɓa sahabin Annabi Muhammadu ba za ta yi mai kyau ba. To wanda ya gwagwarmaya a gaban annabi, ya kashe ko a kashe shi dan a dasa la ilaha illa, ka taba shi Allah ya ƙyale ka, kai ma ka san ba zai ba. Haka Jibril ne ya zo ya ɗau Annabi Muhammadu ya kai shi hijabun fardaniya. Don me? Don waccan tahiyar ta cika a gaban sarki Allahu. Allah ya ce da mala'iku zai zo ya gaida ni, ya gaida shi. Mala'iku suna mamaki. Shimfiɗar da ta kai annabi nan hijabun fardaniya, don Jibrilu bai da damar da zai nan, matsayinsa ba zai kai shi nan gun ba. Kai wani annabi ko mala'ika ba shi da darajar da zai je na hijabun fardaniya, babu. Halitta halitta babu a nan, makaluki na babu, domin kaliki ne da kansa a wajen. Aka manzon Allah ya jan fardaniya, ya ce Abubakar, wallahi fazanantu anna man fi samawati wal ardi qad matu illa ana, wallahi ne ta halittar sama da duniya ko ya mutu ne kaɗai da mai rai. Wani ya shiru ya fi ce Abubakar, inda aka ajiye wani ba duniya ba ne, ba lahira ba ne, ba sama ba ne ko ba ƙasa ba ne. Ka ji wani waje malam, shi ba duniya ba, shi ba lahira ba, shi ba sama ba, shi ba ƙasa ba. Nan fa aka kai Annabi Muhammad. Yasa ƴan uwa wajibi ne wallahi mu tsaya mu kiyaye ƙaunar da za mu yi manzo Allah, mu kiyaye ta ƙwarai da gaske. Nan aka kai annabi, ya ce da mala'iku zai zo ya gaida ni. Mala'iku su ce mamaki, a'a, to zai ce ya gaida Allah, in ya tsaya zai ce da Allah, ya ce ina kwana kun da ba kwana, kaga fada Allah ba saka, ba binti, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara. Fada ce ta la ilaha illallah. To fada ce ta la ilaha illallah. Duk abin da ka gani gun tajallin arhaman ne. Abin halitta a gun ba kafe ba ne ko talib ba haka ba ne. Nan ba kai manzo Allah ya ce nan shiru a wajen, na tsaya gun yayi shiru, sai na ji kira a ja gabana an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibu rasulullahi. Manzo Allah ce na ga wani koren hijabi yayi nan, wani farin hijabi yayi nan, sai na ga tsakiyar gun yana hayaki hayaki, wani tiri tiri na tashi, gun yayi damdam, wani yayyafi ruwa yafi yafi yafi, ba hayakin ba ne ba ruwan ba ne. Domin nan inda annabi gani a nan kaliki yake da zatinsa. Can ya ce sai nake an kira na an ce ya Muhammadu, ya Ahmadu, udni minni ana rabbuka. Shigo guna kusanto ni ne ubangijin da na tura a kaka inda ba a zuwa da yadda ta na ce ka shigo. Annabi ya ɗauka masa izira a wannan wajen. To fana da ni rabbi taniyar udni minni, Ubangiji na min kira na biyu dan da matsoni. Annabi kuma ɗauka kafa yana sakawa sai ji hijabi, hijabi ya rufe kansa da kansa. Fana da ni rabi taliban udu dan da matsoni in kuma matsa Allah. Kira na huɗu da shigowa in kuma shigowa, sai annabi ce ya rabbi aina ana, Ubangiji ni nan a ina nake? Sai Allah ce Ahmad, an tafi bisa da unsi, kana kan wata barma ta tsarki, wata shimfiɗa ta tsarki wacce ni Allahu zan yi hira da kai. Da takalmin gaban manzon Allah ice fa a wato an akala ana alimi haka fa na dani rabbi ya Ahmad lahuma Ahmad ban sa gabanka duk Ala bisadina faqad ataka rida'una. Tako da takalmin ka shimfiɗar ƙudurar yadda mu ce ta zo ma da kai da takalmin, ni Allah duk na tsarkake ku. Da takalmin sa ya taka fada la ilaha illallah. Akwai matsayin da ya fi wannan? Yanzu ko wannan shimfiɗar da aka yi ka zo da takalmi ka taka, sai mu ga kayi kibiyu. Sun ce wannan girman kai ne da inda za mu zauna za ka taka. Ba haka za mu ce ba. Haka za mu ce maka. Amma can fada ce fa Annabi Musa a nan duniya ne da zai zance da Allah, mai Allah ya ce masa? Fakala ana alaika innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Musa, kwabe takalmanka a can kwari ne cikin daji ga ciyayi, amma Allah ce fakala ana alaika, kwabe silifanka, innaka bil wadi al muqaddas, kana cikin wani kwari mai tsarki wanda ni Allah zan magana da kai. Ya jefar da takalman haka, ya jefar da rawani, ya jefar da hular da diddike ije. Amma shi Annabi Muhammad ya je fada ya ce an ce a barsu, ai da kai da takalmin a tsarkake kuke a gona, na tsarkake ku. Da Allah akwai girman da ya fi wannan? Kaga Allah ya nuna mai girman kadarin manzon Allah. Sai manzon Allah haka ne tsuguna, Allah ya ce a'a Ahmad, kaka tsuguna, ai ni Allah ka ba tsaye nake ba, ni ba a zaune nake ba, ni ko ba a tsugunan nake ba, ni ba a kashingine nake da dama, ban da dama Ahmad, ban da hagu, ban da kafa, ban da kai, ban da ciki, ban da baya. Ice yanda nake a yanda nake za ka gani cikin yanda nake a inda nake a yanda nake a cikin gidanka a yanda nake. Annabi Muhammadu wasa ne? Allah ya ta malam. Ka ji wanda Allah yake gaya masa wannan fada inda duk baka zaton taka take. Shi sa wa kullu ma ka tsara bil balika wallahu bi khilafin zalika. Duk abin da zaka darsa Ubangiji sabana ka ba haka Allah yake ba. Allah subhanahu wataala sai so i fito karara a cikin tsuran zatinsa. In na ce la ilaha illallah, su ya hayyu ya qayyum ya Allah ya Rahman har zuwa sunaye ne da wakilai, amma na ce zatin Allah tinkin tsuran Allah gashi nan fa Annabi Muhammadu ya da Allah ya rinka fitar da hijaban da irfa kansa da kansa 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000 suka rinka fita daga jikin sarki Allahu. Sai da ya dawo tunkinsa gashi Allahu. La ilaha illallah. Annabi Muhammadu girma ne da shi, yana da girma da har yanzu kwakwale ba su gano shi ba. Mala'iku sun kasa gano shi, annaba sun kasa gano. To kai ba mara hula waye kai? Ko abu ne ka ji wani ya faɗa, rashin fahimtar waye manzon Allah ne. Wanda Allah yake yi da shi a komai, komai Allah yana yi da shi. To ba kai da wannan ba, kai kana jin ya za ka zama? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala sai ya kimsa Annabi Muhammadu tahiyya. Tahiyyan nan ta fi kala 20 wacce ake yi. In ka ɗau Buhari daban, Muslim daban, Tirmidhi daban, Nasa'i daban, Abu Dauda daban, Ibn Majah daban, Sitti sai kowanne ya kawo tasa. Sai faƙihai suka ɗauki ta Abdullahi ɗan Abbas, masu risala da sauransu, sai suka ɗauki Abdullahi ɗan Abbas. Sai mu kuma dama nan ita muke so dama. Waccan ɗin da ake tsintsinka ta sai muka ƙyale ta, muka ɗauki Abdullahi ɗan Abbas, tarjumanin Qur'an. Duk fadar manzon Allah shi fara tafsirin Alqur'ani. Daga sai na Usman bin Affan, sai Ubay bin Ka'ab. Wannan dama su ne sakatarori, su 41 ne sakatarorin fadar Annabi Muhammadu alaihi salatu. Amma wayannan zakakurai da saboda addu'ar manzon Allah ta ci shi Abdullahi dan Abbas. To wannan ta sa Allah ya kimsa mata ya yana kimsa masa, sai Allah ya fito ƙarara, yana fitowa sai ta jalli a ina? A jikin Annabi Muhammadu. Ma'ana abin da nake nufi, sai Allah ya yi ɓace a jikin Annabi. Kuma tsaya ka ji, saboda wani abu da Allah ya manzan Allah, Annabi bai narke ba, bai suma ba, bai gigice ba, bai ɗimoce ba, bai faɗi ba. Ina nan Annabi Muhammadu sa Allahu yana Allahunsa, kuma sun zama abu guda ɗaya. Gashi ya narke ya ƙare a jikin wa? A jikin manzan Allah. Manzan Allah din kuma ya ɗauki Allahunsa. Sannan Annabi sai haka dan ya gane nan yaya ake gun, ikan ni kasa sai gaba kasa, ya haka iga gun ba sama, gaban sa iga ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa. Da ya kalli kan sai ga shi ma Annabi Muhammadu babu shi. Shi ake cewa bala'i ba shi ne bala'i ba.
Ko ba ji ba ne? Ina yan fana'in? Amma da yake Annabi Muhammad dan ya nuna mana, in ka ce kullu man alaiha, sai ka ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali. Haka ake buƙata kai, amma an kai fana'i ba kai baka'i ba, to ai barna za ka yi, barna ce za ta faru. To haka ne, ka duba girma irin na Annabi Muhammad, amma me rinka cewa? Ya rabbi ana abduka anta rabbi. Haka ya ce a wannan fana'in ba, ya ce ya rabbi ai ni bawanka ne, kai ne Ubangiji na. To haka ake so kai ma kai. Wannan ta sa ƙarshen mu'amala da Allah ya so in sanar da annabi yadda yake, sai suka wara ga Allahu a fadar Allahu, ga Annabi Muhammadu a fadar Allahu. Ya kallaci Allah da idansa na kansa wanda yake gani. Haka Abdullahi dan Abbas faɗa hadisinsa. Da aka tambaye sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce eh, bai ga Allah ba sai a zuciyarsa, zuciya ce ta ga Allah. Aka tambaye Abdullahi dan Abbas, kai annabi ya dora ka a gaban doki, ya dora ka a bayan jaki, ya dora ka a gaban raƙumi, ya dora ka a bayan raƙumi, annabi ya sanar da kai ilimai iri iri. Don Allah tambaya ce da kanka, mun daina tambaya kowa, wai annabi idansa ya ga Allah? Ya ce wallahi ra'ahu, wallahi ra'ahu, wallahi hatta jalasa, har ya raba da bas ya zauna, ya ce wallahi Annabi Muhammad ya ga Allah, ya ga Allah da idansa wanda yake gani da shi. Amma ka duba girman Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkaru, wani kin wannan ba goma ba ne? Kuma guda goma ba ne? Su suke kai ka ƴaƴan Adam ba su taɓa ganin Allahu ba. Al'arshin kanta ba taɓa ganin sarki Allahu ba. Ƙarewa kenan. Ba wani abu a halitta Allah mai ido da ya taɓa ganin Allah, babu shi. Ƙarara iga zatin gashi ba shi. Amma Annabi Muhammadu idan nan nasa shi kaɗai ne ije in kulli da sarki Allahu. Da suka wara, sai Allah ya ɗau kulli guda biyu, ce ya Ahmad ka gani? Ce ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, na ganka ta goshina, na ganka ta idona, na ganka ta fancina, ta bakina, kuncina, tsakiyar kaina, gabana, bayana, damana, haguna, ko ina dina ma ganin ka nake yi. Isa Annabi Musa da iso Allah, ya so Allah bani Isra'ila akan Musa Samiri suka ga wata masu, wai kai Musa da ka damu ba Allah nan ka taba ganin sa ne? Sai ce ka je in nuna ma kansa da kansa, ka zo ka gaya mana shi mu bi ka. Sai da dutsen Turi Sina ya ce Allah zan tambaya abu guda huɗu, Allah ina son tambaye ka abu guda huɗu. Allah me yasa baka bacci ne? Allah me yasa baka da ɗan ka ɗauki munajat Musa ka je kasuwa ka siyo ta, ka ga ganawar Annabi Musa da Allah. Allah me yasa baka da mace? Me yasa baka da ɗa? Allah me yasa baka cin abinci? Tambaya ce za ka ji ta wata iri, amma da aka warware amsa sai ka ga eh ilimi ne. Na ƙarshe ce rabbi ina so in ganka. Sai aka ɗauko na ganin, misali mu ɗauki na ganin, ya ce rabbi arini anzur ilaika, haka Qur'ani gaya mana. Ubangiji na mun ganka ba mai Allah ce kala lan tarani, amma malaman tafsir sun ce fi dar duniya. Dan kulan din an ce tana kore komai, amma akan Annabi Musa a nan duniya ake nufi, a lahira zai ga Allah. To kai ma za ka ga Allah bare Annabi Musa zance fa yake da Allah. Qur'ani ya ce wa kallama Allah Musa, haka Qur'ani ce lalle Allah ya zantar da Musa zantarwa, ko Allah ya zance da Musa zance. Amma Allah bai ce da Musan gaba ɗaya na yanke ganin ba, da ya ce lan tarani, ba za ka gani ba, walakin unzur ila jabali. Amma Musa kai duba zuwa dutsen Turi Sina, daga gefensa akwai itaciya ta kaya, a tsakiyarsa akwai ƙofa, ka zira mata ido, in ka gano ƙofar kana Musa, dutsen yana dutsen, bishiyar tana bishiyar, ni kuma Allah zan shigo ta nan za ka gani. Annabi Musa ce Jibrilu Allah ya amsa min wannan, sai ce gaskiya ne, inna Allah kuma la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Musa sai ka shirya. Annabi Musa ya ɗauki mutane alwala, ya sallah raka'a biyu, ya haka ya zira ido, ya zama huɗu na hardan nan, sai ya gano ƙofar, ce Jibrilu alhamdulillah wallahi ga ƙofa na ganta. Sai ce Jibrilu ce wallahi Allah ko zai zo.
Na san Allah ba ya saba alƙawari. To tun da ka ce Allah zai zo, ka zo kusa da ni ka zauna. Ya ce na ba Musa, Allah zai zo nan zan zauna a nan in narke ko in ɓace haka kawai? Ni ban ce zan gan shi ba. Haka Jibril ya ci ƙasa kawai ya sama ya tafiyarsa. To Musa fa sai rinka kuma tunani, a'a, Jibril ya gudu akan ba zai ga Allah ba, ya ni da na rungumo abin da ce zan gan shi? To Musa fa ya ta kasa abun ransa, ya ta abu ya riƙa da ya sani da bai faɗa ba, kuma ta riga jaffal kalam. Allah ya zo ko bai zo ba? Ya zo. Qur'ani ya gaya mana, falamma tajalla rabbahu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Haka Qur'ani ce da mu. Lokacin da Allah ya tajalli akan dutsen, ya bayyana, ya hau kan dutsen, dutse shi sa ni ce da wani an ce Allah ya yi tajalli cikin annabi kana musu, to a dutse ma Allah ya hau kan dutse ma. Na Qur'ani ne gaya mana ya tajalli akan dutsen, shi Allah ya bayyana ya haskaka dutsen. Amma me dutsen ya zama? Ji Allah wutar ka Allah ce dutsen sai muka mai da shi fulawa ma ta yi gazar-gazar, mutum su dutsen ya yi kamar garin siminti. Wa farra Musa, Musa ya tsalle faɗi. Allah ce sa'iqa isu ba rawaninsa gu ɗaya, takalmi gu ɗaya, hula gu ɗaya, butar kula da ya alwala ma ita ke ta gu ɗaya. Ya shanya in kusan nutsewa a cikin dutsen saboda ya yi bilis. Ana ma a faka ƙur'ani ce da Musa ya farka bai ɗau takalminsa ba, bai ɗau rawaninsa ba, bai ɗau hularsa ba, bai ɗauki wannan butar ba, kawai sai gangara gida da sauri. Sai shiga gida, yi ce a Musa tsaya man, sai ga Musa haɗare ka gan shi, ya ce a ya ɓata rai, ba mu gan shi ba. Ce eh, ba mu gan shi ba. Ya ce to abin da zan baka shawara, Allah ne ce ga takalmanka a can ka basu daji. Ya ce eh. Ka daɗa shiri. Sai ce a'a Jibrilu, ganin a bar shi kawai ba zai ba. To su ma ne su ma farko kuma cewa kuma su ma ka san ba zai ba. Amma kaga shi Annabi Muhammadu yake da Allah ce to a fada yake a fada. Ƙarshen mu'amala Allah ya jefa manzo Allah ta iya ta sallah, ya ɗauko mukulli guda biyu dai Annabi Muhammadu ya ce wannan mukullin aljanna ne, wannan mukullin wuta ne, wanda ka ga dama ka ba shi aljanna, wanda ka ga dama ka ba shi wuta, duk mu muka yi. Shi yasa kaga tun da kan Annabi Adam ba taɓa samun wani annabi da al'ummarsa wanda ya zauna a cikin su al'ummar tasa ya haka ya ce kai wane mun je yaƙi da kai na baka aljanna, ba a taɓa yi ba wallahi a duniya sai a zamanin Annabi Muhammad. In yana roza haka a zaune, in yi kalli sabon irin ijtihadin da suka yi, sai ce kai na baka aljanna, kai ma aljanna, sai ya raba aljanna kamar kosai da yara. Shi Annabi Muhammad shi kadai aka samu a duniya na raba kayan Allah a nan duniya. Da wannan matsayin Musa wata ran sai na Umar za shi umara, Annabi ce Umar in ka je kakka manta da ni, Allah yana da komai, ai mun addu'a. Ce ya Rasulullah wala kan kai ana addu'a sai ne maka. Sai na Umar je Maka, ya ji din da ake addu'a, sai Annabi addu'a, sai ya tuno inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Inda ake neman gafara ya kai ceto shi Annabi bai da zunubi, bai ba ba zai ba bai Annabi addu'a nan ba. A taƙaice da ya dawo Annabi ce ya Umar kai mun addu'a. Ce wallahi Rasulullah ban yi ba. Ce saboda me? Yace na je yanda ake nemo gafara, ka ba ka da zunubi, in ce a gafarta ba wanda bai da laifi ai ba a ce a gafarta masa. Na je yanda ake roƙon aljanna sai na ga kai ka bantawa, to kai ma in ce a baka bayan ka bantawa, to me zai roƙa masa? Ka ga babu. Shi sa to ƙarshen mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya cusa mata ya ce attahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah, azzakiyatu lillahi, tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah, at-tayyibatu salawatu lillah, tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Annabi sai tsaya iya nan. Allah ya motsa kudurarsa motsi ba irin na makaluki ne na halitta ba. Yakan yi Annabi Muhammadu ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Allah bai tsaya nan ba, ya ce wa rahmatullah. Bai tsaya nan ba, ya ce wa barakatu, ya ce aminci na ni Allah ya tabbata a gare ka, rahama ta tabbata a gare ka, albarka ta ma tana kanka. In kana neman aminci, rahama, albarka, gun wa zaka? Gun Annabi Muhammadu.
Sai manzo Allah ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Mala'iku allazi min wara'i hijab na can bayan hijabi sai suka daga murya, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Da Annabi Muhammad ya duniya sai Jibril ya zo. Allah ce wannan gaisuwar da kai wa Allah da wacce yi maka, Allah ce a gabansa a tahiya a sa ta a ciki. Sannan Jibril ya dawo again yace Allah ya ce a ƙarshen tahiya ta farko ko ta biyu, ta ƙarshe kenan, Allah ya ce in an zo a rinƙa ma salati. Imamu na Shafi'i radiyallahu anhu ya ce duk wanda ya sallah bai manzon Allah salati a can ya sawaita ya sake sallah. Imamu na Malik radiyallahu anhu yace in ya manta a cikin sallar, to a wajen sallah ya yi wannan salatin. Kaga sai muka duba muka ce ashe duk abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake yi, yana yi ne don mu gane kimar darajar Annabi Muhammad. Bisa ɗan uwa, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Wannan unguwa Allah ya sa mata albarka. Dukkan abin ki Allah ka waje da shi. Allah kuma ka sa an dace. Ya haka ne.